يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 10 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan cikin Suratul Ahzab, aya 69, inda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Masu imani, kada a maimaita. An yi ɗaya, amma kada ku maimaita ko sake bin abin da wasu suka yi. Kada ku ce, kada ku kasance kallazi azaw Musa, irin mutanen nan, kamar mutanen da suka cutar da Annabi Musa. Aka haɗa masa mugunta, aka haɗa masa makirci. Ai kuwa annabi nan an haɗa masa. Ba abun da ba haɗa masa ba. Wato annabawa an ji musu, an ji musu. Kamar yadda mabiya annabawa su ma haka. Wani lokaci faɗa ne yayi yawa. Ko ina ka ga sai ka ce ya isa. In ka ga faɗa daga waje, sai a dinga tambayan ka yaya kake bacci. To ai mai sauƙin ne na waje, in ka ga abin da ake makircin da ake haɗa maka a cikin gida, to ai nan ma sai a ce to yaya aka yi haka. Ko shawara mutum zai baka ka ɗauka, zai ce maka gyara, yi kaza, yi kaza, ce in an yi kaza, an yi kaza, rushe abin zai yi. Ka bar su nan inda ka gansu. Wanda ya riƙe da so ya hana su yin komai yana nan. To shi kenan. Wani lokaci za a haɗa maka mugunta, ita kuma wannan mugunta ga ta kaman ba mugunta ba kaman mugunta. A ƙirƙira wani abu a dangana a shaksiyarka, a halittarka, ta ɓata ka. Ai, ya shi ne an rasa yadda za a yi, ko in ma a ƙirƙira ce to ai daga ƙauye kake, wannan mai ɗan sauƙi-sauƙi na jahilai ne. Na mu ya gane za su ce ɗan ƙasan waje ne kai. To shi kenan ko da wannan damar da suka samu sai kaga sun ma aika-aika. Yaro ƙarami sai izo ya ci maka mutunci. Don me? Tsohon waje ne kai, ba tsohon Najeriya ne ba. Su kuma an ba su dama cewar duk wanda ba ɗan Najeriya ba kowanne iri ne ba mutum ne ba a cikin mutuncinsa. Wani bawan Allah ya ba da wata hikaya, ni dai ban ji daɗin ta ba.
Yadda suna zaune sai ko ana cikin maji wani aka ce ya suke yi ke ba da labari, wani soja ne ya taso cikin wanda aka turo su kare su. Wai wannan ɗin nan sai dai baran faɗi sunansa ba shi ma. Ɗan Najeriya ne ko ba ɗan Najeriya ne ba? Aka ce ba ɗan Najeriya ne ba. Yake ku sake shi. Mun zo mu kare ku. Ɗan Najeriya ne kaɗai ba za a zaga ba. Ka ga shiga musu da ƙabilanci, su suna ganin an nema ya gane, alhali shi kuma an ya tabbatar musu ya jefa su cikin wata aƙida ma. Don mai wanda ya faɗi kirki in ba ɗan Najeriya ne ba ya bara mu so shi ba. Mu muna tare da gaskiya. Mutane tare da Allah. Muna tare da manzon Allah. Duk inda mutumin manzon Allah yake muna tare 100%. In dai mutumin kirki ne, Qur'ani yake riƙe da shi da sunnan manzon Allah. Mu a wurin mu na Allah ne. Saboda haka nan ba za ka zo ka ce a mu ɗan kaza ne, kana riƙe da makami, mu kawai kowane ne ma ba ruwanku da shi, ku ne komai, ba mu ne komai ba. Wallahi ba komai ne ba mu. A labari ma ba mu taɓa jin labari a rubuce dai wani annabi ya bayyana a Najeriya. Ballantana amma mun yadda Adamu ne ubanmu. To ya za a mu ware mu kaɗai, mu ne sarakan warewa? A'a, ba ma ware, a haɗe muke nema, a haɗe. Ana a ware ce a aka a ware a haɗe. Haɗewa ce alheri a gare mu. La takunu kalladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Allah mai iko. Wannan fa shine ka kama Allah. Don yanzu wannan ta ina za ka kare kanka daga ƙage? Ba zai karu ba. Shi wancan bai da aikin yi, kai kana da aikin yi. Shi wancan yana da mai karɓan talla in yana yi, kai ko ba mai karɓan tallanka. Sai ka ce yi abin da za ka yi. Ba za ka iya yin abin da Allah ya hana ba. Shi kenan kawai. Wa kana inda Allah wajiha. Wai Annabi Musa alaihi salatu wassalam kana wajihan, mai matsayi ne, karɓaɓɓe ne a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala shi. To wannan tarjama ne, amma ga ayar yadda malam ya bayanin ta. Yuhadhdhiru ta'ala ibadahu almu'minina an adhiyati rasulihim Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama annabiyil karim ar-ra'ufir rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gargaɗin mu'minai bayansa. To ya san bayansa akwai mu'minai akwai kafirai. To banda kafiran mu'minan wanda suka ji suka gani an aziyyati rasulihi, daga cutar da manzonsa. A kul kada su kuskura su cutar da manzonsa, manzonsu, wato manzon ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shi manzon nan yana magana da Allah, annabi. Duk abun da suka yi masa, in ya ce ga abun da suka yi min, Allah ka saka min, yi musu za a yi. Ga shi alkari mai kyauta, mai karanci, wanda zai fita yaƙi a samu arzikin da ba a taɓa samun irinsa ba, ran nan ya dawo gida daga shi sai takobi kaɗan ma su ɗauke masa mayafi. Wannan ba ni, wannan ba ni, har suka sashi cikin sarƙaƙiya. Ice ya ƙare, ya ƙare, duk abin da zai rage na ba ku shi, hatta gwamnati yau ba a riƙo mata komai ba. Kada ku yi tsama inda dukka ainihin dokan nan ta dajin nan mun fi doka daci ga ta nan ba ta da iyaka ba mai ita. A ce za ta zama dabbobi da na raba muku su. Mun sai kowa ya ɗiba. Yanzu ko a ce maka zan yi kyautan kututturai a da, ai da duk kuma kuwa sai ya samu. To kututture ba a kyautar shi, da haƙa shi ma aiki ne. Alkari arra'ufi gashi mai tausayi. Manzon nan naku yana son ku da shaidar Allah. Arrahimi mai jin ƙai. Ya dace a cutar da mai tausayi? Bai dace ba. To amma yanzu ko wanda ya shuru ya koma gefe, in akwai alheri ya muku, In babu kaza shi ake zagi. Shi za ka je ka ji ma ga abin da ya kunci nama, ka ji ma ga ma abin da ya ka ji ma ga ma abin da ya ko shi ne abin zagi. Kai dan adam wata halitta ce ta daban. Fa yuqabiluhu bi diddi ma yajibu lahu. Su durfafe shi da kishiyan abin da ya wajaba a yi masa. Maimakon a yi masa kallo ba da irin kallon da ya dace a kalle shi da shi ba. Min al-ikrami, don kan mai wancan siffa ya cinci a karrama shi. Wal ihtirami, a girmama shi. Wa Allah ya tashabbahu bi halil ladina azaw Musa bunu Imrana kalimar Rahman. Ainihin kada su kwaikwayi su yi kamanceceniya da halin mutanen nan da suka cutar da Annabi Musa ɗan Imrana. Shi fa ka dubi mai magana da Allah. Shi ne farkon wanda bayan su Adamu alaihi salatu wassalamu, ainihin Annabi Musa shi ne wanda aka san yayi magana da Allah. Adamu yayi magana da Allah da shi da Hawwa'u. Da bakin wancan ya ce uwayenmu guda biyu sun yi magana da Allah. Adamu yayi magana da Allah da Hawwa. Har sun tuba gare shi yana ji. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sai to haka. To amma Annabi Musa ga fa yadda aka kwashe. In kana ga za ka iya yi, to ga wani ya yi irin ka bai kwashe lafiya ba. Don haka hanyar nasiha kar ka yi, kar ka yi. In kuwa ka ƙeƙashe kunnenka ka je ka aikata wannan, kada ka yi kukan abun da ya same ka, don kan tabbas zai same ka. Shi Annabi Musa annabin Allah, fa barra'ahu Allah mimma qalu. Allah ya kuɓutar da Annabi Musa daga abun da suka ce min al'adhiyyati, na wannan cutarwa. Allah ya kare shi, Allah ya kuɓutar da shi. Daga wannan aya ko wannan bayani ya yi kama da hadisi can, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wannan kaga an haɗe da annabi da ba annabi ba, wannan na musamman ne. Allah ce duk wanda ke ja in ja da masoyina, har ka tabbata kai waliyin Allah ne, to duk wanda ija da kai sai ya faɗi masa. Domin Allah ce ya shirya, yana sanar da kai har dai kai saboda ina son Allah shine kaza a wurin Allah, kai kuma kake gaba da shi, sai ka sa ido ka shirya, kada ka ce baka sani ba, da ka ɗauki mataki har akan Allah ka ɗauka. Ba maganan ba ka haƙuri, ba maganan cewar ji tunani, a'a, kai abin da za ka yi. Ai azhara Allah lahum bara'atahu, sai Allah ya bayyana musu kubutansa. Wal halu, a matsayi alhali, annahu alaihi salatu wassalam laysa mahallat tuhmati. Annabi ba abin tuhumta ba ne ba. A'a, su karan kansu ai sun ce masa al'ami. An taro mafi yawanci aka ana cewa waye zai mana wannan aiki, wa za a ɗora yi wannan aiki lafiya lafiya, aka yi shiru aka rasa. Can sai ga annabi aka ce a zauna gobe, wanda ya fara shigowa wurin nan shi za a baka, koma waye a haƙura da hukuncinsa. Aka ce eh ɗin, eh ɗin. Haba malam, gari na wayewa mana sai ga Annabi Muhammad ya fara yiwa kwana. Aka ce a wannan aya labin ne. A wannan lokacin sunan ma ba a kiran shi da shi, Muhammad yake. Aka ce ai wannan amintaccen ne, ai wannan amintacce ne, ai wannan amintacce ne. Shi kiran daga nan sunan ya bi shi al-amin. Kuma da suka damƙa masa abin da suka damƙa masa bai kunyata su ba. Take cikin an haɗa yaƙin da Allah ya san shekarun da zai ci, ya zo ya raba shi a minti kila 5. A minti 5 ya raba rikici. Ai dutse ne an kai gini kaza kamar da yadda ka sani, wannan sun sha alwashin sun ɗaibo sun yanka dabbobi sun tara jini suna shan jini suna cewa to in ba su suka ɗora ba sai sun ƙarar da sauran. Wancan sun yi turare sun kawo, Duk wani nasu ya sa hannu a ciki a shafa, ba ana shafa turare da yatsa ba, to su da hannu ake shafawa. Saboda haka nan wannan sawa kayan jikinka ya zama lufafanka, sai dai a ƙare. Yace na me za a ƙare? Ba za a ƙare ba, sai dai a daɗu. Ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauko dutse ya sa a ciki, ce ku kawo wakilan. Wannan suka kawo biyu, wannan suka kawo biyu, ya ce to ku ɗaga. Suka ɗaga mayafi sai da je santa da inda za a ɗora dutse sai ya sa shi. Ya ce to gashi duk ko kuka sa shi. Maimakon a yi amfani da bindiga, bindiga ba amfani. Haka yadda bindiga, haka yadda wuƙaƙe. Kai, sannunka, sannunka, Allah ya saka ma da alheri. Tun lokacin nan wai amman fa shi ya zo ice musu la ilaha illallah, suka ce a tafau. Ba su yadda ba. Ce yau saboda hasada. To wannan duk ba shi kai shi muke ba, ga dai yadda lamari yake. Wal halu annahu alaihi salatu wassalam laisa mahallat tuhmati wal aziyati, ba wuri ne inda za a cutar ba, cutarwa ba ta dace da annabi ba. Ka ɗauki dutse bai dace ka jefi annabi da shi ba kwata-kwata. In zagi za ka yi, annabi bai dace da zagi. Shaksiyarsa ba wurin zagi ne ba. Me ya yi ba? Me ya ci ba? Ka taɓa ba shi ajiya ya ci ma kayanka? Sai yasa almajirai ku yi hattara. In ka zan ba za ka yi ajiye mutum abu ba, ka ce a ka yi haƙuri wa ne, kuɗi musifa ne, ina da wani bala'in ciwo, ba zan iya haƙuri ba, ka bari ba wani ajiye ma kuɗinka. A cikin ku ba rasa mutumin kirki wanda kai ka san zai iya ajiyewa. Maimakon mutuncin ka yi zube a gaban yara. Ka ajiye mutum kuɗin idan ya tarar babu, ai ta wallahi tallahi dole haƙura ya barka. Ka cutar da musulunci a nan. Don nan ba kanka kaɗai ka cutarwa ba, domin shi in ya tafi zai ce musulmi ya yi masa kaza. Shi ko ba musulunci karantar da kai wannan ba. Saboda haka nan haka wa min ibadillahi al-mukhlasina, daga cikin bayin Allah masu ikhlasi su ma akan cutar da su. In can zan koma baya ɗan kaɗan. Fa innahu kana wajihan inda Allah muqarraban lidayhi min khawasil mursalina. Kuma banda nan wa min ibadillahi mukhlasina, yana daga cikin bayin Allah da aka tsarkake. Falam yusjirhum ma lahu min al-fada'il, abubuwan da yake da shi na darajoji da mutunci da karanci bai hana ba an aziyati, bai hana su cutar da shi ba. Kuma yanzu ba ya akwai irin wannan nau'in cutarwar ba. Misalin liman yana limanci, da matarsa ɗaya zai sake ta, sai ka ji jahilai sun ce yanzu bai dace da limanci. Ko? To a ina aka hana shi? A wanda nassi? Shin akwai sharaɗin mutum zai je a cikin, sai dai su shigo da su yanzu. A ce za ka yi limanci kana da me yake da suna, kana da mata. Za a duba a masana za su zo masu kalle ka daga sama har ƙasa, har kana da cancantan kai, za su ce i ban ga abin da hana ma yi ba. Domin dai ba za a samu abin da ake tuhumta ba. Saboda haka nan falam yusjirhum, wannan mutuncinsa, amfani da ake ci, gajiyarsa da ake ci, bai na darajoji bai hana ba an aziyatihi a cutar. Haka kuma halayyar ɗan adam yake. Don kana taimakon su, kana kare su da abin da za ka kare su, kana masu abin da suke rana ɗaya idan suka nema ba kai musu ba, to za su zube maka, su ɗora ma dala da gwaron dutse. An aziyatihi wa ta'arrudu lahu, da ci masa mutunci. Ay bima la bima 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 yakrahu. Fahdharu al'umman annabi Muhammad. Ko kiyaye wannan daga annabi Muhammad. Kuma al'umman annabi Muhammad Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku kiyayi cin mutuncin mutumin kirki. Hatta mara kirkin ba a ce a ci mutuncinsa ba. Ku kiyayi cin mutunci gaba ɗaya. Cin mutunci bai da kyau. Ballantana cin mutuncin mutumin kirki. A keta darajarsa, a keta mutuncinsa a bainar jama'a. Kai kafa tuna maganan nan a aikace take kamata dinu tuwa tudanu. Amilin nasu bil khair. In kana mu'amala, kai wa mutane mu'amala da alheri. In ku ba haka ba, irin yadda kai wa mutane za fa a yi maka haka. Fahadar ayyuhal mu'minuna ko fahadaru ayyuhal mu'minuna an tatashabbahu bihim, kuyi koyi da su fi dalika. Wal adhiyatu al musharu ilaiha, cutar wannan da ake magana wanda ake ta nuni zuwa gare ta, na san kowa dai ya kawo irin cutar wanda isa ne cutarwa ce wanda aka hana ɗin nan. To ga ka jira misali za ga irin su na ta fitowa. Hiya qawlu bani Isra'ila, maganan banu Isra'ila a Musa alaihi salatu wassalam, lamma ra'aw shiddata haya'i. Ka duba yanzu a ce mutuncin mai kunya. Ko da misali jama'a ba ladabi ne ba, ba ladabi ne ba, malamai ku daina haka in kuna yi. Idan kuka ga yaro mai kunya a ce to sai an kai shi gaban wanda yake jin kunya. Dama har ka tabbatar da mai kunyan ne, in dai ka ce za ka kai shi gaban wanda yake jin kunya to kada ka matsa sai yayi. Wannan na haɗa ku dan Allah ku daina haka. Don wani da ka kai shi inda gurin wanda kake jin kunya, kila kai baka san menene kunyan ne ba, ya kwammace ya bar makaranta. Da dai a kai ni gaban wane na yi laifi kaza, to na haƙura zan bar makarantar. Don Allah kun yi tarbiyya? Ba ku yi tarbiyya ba kun yi haka. Har Allah ya ba ku irin wannan, to ku tsare masa kunya shi. Ko ƙaƙa, in ma menene yin laifi da ce to ka gani, to yanzu abin da za a yi, ka je ka same shi, kana son za ka bar makaranta. Don ba laifin da kai ya girma, kai ba za a ce wannan irin laifi ne ma wannan. Kila gayan laifi ba sata ba. Muna ɗaukan sata daga cikin muga da ce wane ka yi sata kuma gashi ta tabbata gashi an yi abin kunya, ka yi kaza ka yi kaza. Na farko dai shi dai yaro da ya fice to shi dai zai bar wannan makaranta kar ka shiga wannan duk abin da za ku yi masa ku yi masa. Amma kada magana ta samu malam. Ai ka gani a matsayin ku na iyaye. Wancan ku je ku biya su kayan sata amma kar ka saki. Ɗaya dai wankan wuta sau ɗaya ne ake dai ko menene ma Hausa ta yi min yawa yanzu. Na kasa faɗin ta. Ko sau ɗaya a yafa. Wani mai kai ka kana da mutunci irin wannan har kana son malam ka ce kuma gashi ka je kai aikata aika aika. Wallahi shaiɗan yayi wa aiki ni ma kaina raina al'amartu bisu ta ne. Duk hukuncin da kuke ganin ku ɗauka a jikina ku ɗauka a jikina. Amma kada malam ji wannan magana. To ai ga abun ka riga ka ɓata shi. To a matsayin ku na iyaye ku nemo abun a biya. Duk ɓannan da ya biya. In iyaye suka ce su wanda aka ɓanna ba za su ƙyale ba ku je ku biya. Tun da ɗanka ne. To amma sharaɗi kar ka sake. Ko ka ƙyale shi irin wannan ma bai kamata a doke shi ba. Ka ƙyale shi da abun nan ɗinsa ya ƙara to nan da gangan yake. Wannan kam sai an yi. Eh. Zai?
Zai fita daga makaranta ko zai kai shi wajen malam.
Eh.
Kai ba kai shi wajen malam.
Yanzu zai a makarantar mana. Yanzu kai tukuna ka aje da nesa kai sai maka yanzu kana son a kawo kauri na kai. Da a kawo kauri na. Wanda ka bar masallacin jan daga nan kaga lokaci ya sai ka koma da awa tun da ya kan abin da Allah ya sa kan koyi a wurinsa kenan shi kenan bari ni ma je in kama makaranta bayan Allah da Allah zai ban aljanna. Ba tare da ka zage ni ba. Kila sai ran da na ji labari wai mai isa ne ba na ganin Ibrahim ce ai kaji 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 abin da aka yi. To kaga ya zama dole a gare ni in nemi mota. In tashi kawai wata ran sai dai ka gani a garin. Wancan motan waye? Ai ko kaman wane? Sai ai mako shi ne. Cikin jama'a ba dama ka ce ina zuwa. In je mu gaisa da iyayenka da sauransu ce to babu wata magana a hau mota. Mu dawo tukuna in tabbatar da ce to ba haka ake ba. Amma ka kasa ki. Ka fi da ka zama mutumin kirki. In Allah da ba za ka ƙara ba. To ni abun da nake magana ba wannan abun din ba, a daina sauran mutanen masu kunya daban Allah yi su. Don na da wayanda yanzu aka raba ni da su malam kwata kwata in ina nan ina can kwana, ina can kwana in yi labarin na anguwa ya bar wurin. Dan ko ya riga ya zo da masu ya ajiye abun hawansa ta inda ba yadda za a yi gaishe. Shi dai bai rabu da ni ba, shi dai hanyar zai ce in Allah da hakan mutu ba zan ƙara ido da ido da malam. Kai ka wannan ka jefa shi cikin abun nan. Ba ganin Allah zai barka? Allah ba zai barka ba kai ma. To saboda haka nan shine lamma ra'au shiddata haya'ihi waye Annabi Musa. Wa tasatturihi anhum da lulluɓuwansa daga gare su. Hausan ne sai dai ba za ka ɗauke ta zallan Hausa ba. Bai taɓa yadda ya yi tsirici a gare su. Kasan Banu Isra'ila kusan ‘yan iskan cikinsu suka yaɗa tsiraici a duniya. Kuma shugabannin tafiya tsirara na duniya, kulob ɗin da ake zuwa a haɗu samari da ‘yan mata tsirara a yi kiɗa a yi rawa tsofaffi na kallo, tsarin Isra'ila. Attajirai su biya maƙudan kuɗi, a narka kuɗi a gini. Ka gama abota haka ne, ka san ku annabi ba zai zama irin wayannan ba. Tsiraici suna rufe tsiraicinsu. Ba maganar lullubi ba, a yi lullubi daga sama wani je ya fassara irin wannan fassarar a ya ce ainihin lulluɓe suke da kaya ba a ganin fiska su, kaga nan zai je ƙara a lulluɓa na tsiraici. Sau'a akwai inda ake rufewa an koma maganar sutura sau'a mugallaza daga cibiya zuwa gwiwa. Ita ce wacce tafi muni a bayyana ga ɗa namiji. Daga cibiya zuwa gwiwa. Shi yasa ka ga ai wandon shaiɗan ne wandon da za ka ga samari na yi. Ai na yana tafiya kaman ka ce salamu alaikum da Allah yaro ɗaura wandon ka da kyau zai faɗi inda wata igiya ga wani mazaki. Wai ashe ai ba faɗuwa zai ba gayun kenan. Allah wadare da gayu. Ina tafiya fa ga wandon zai faɗi ya suke masa dai gashi sakwakwa zai faɗi nan zai faɗi nan zai faɗi can har yi wuce ka bai faɗi ba. To ga to in kun shigo masallaci tunda akwai ƴaƴa yanzu iyaye sun nesa ta iyayensu daga masallatan da ake koyar da addini. Wannan addini bai koyuwa ba gado ne ba zalla addini zama za ka yi ka koya. A aikace ake yin sa. Inda ina zama a makaranta da ya san meye tsiraici. Da baban shi ya kai shi wurin malaman addini da ya san menene tsiraici kuma masu makaran kansu dai akwai laifinsu babba. Yana tafiya wanda na sa abin nan. Can ciki kuma fa babu komai babu wani wannan a baya kuma sai ka waye gari ya zo ya yi ruku'u a gaban ka. Musamman yanzu da Ramadan ɗin nan kowa ya dawo addini.
To sai ga ya sa kayan nan a tsoki, wane ne in yi ruku'u sai ga ƙugunsa a waje. To kuma wanda suke ce ba ake ce musu ‘yan agaji ko menene kularsu ko menene kamata su, ai in aka ce agaji ba ana nufi mai riƙe sanda shine agaji ba. Akwai malamai a ciki, assalamu alaikum ɗana. Dattawa ne ya kamata su yi irin wannan yake, assalamu alaikum ɗana. Yaya aka irin wannan wando? Kai me yasa kake sa irin wannan wando? Ai wannan kaga bai dace ba. Gashi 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 gashi. Kila ji daɗi. Ɗanka ne yana son zai bi hanyar da kake bi, hanyar Annabi Muhammadu. Maimakon ka gyara wa Annabi Muhammadu yaronsa wanda izo zai bi sa mabiyinsa, sai kuma ka kore shi a masallaci. Ka je dan iskan ƙara ganin ka cikin masallaci wannan shegen kaya. Ai banna. Assalamu alaikum. Daga ne kila ma kafin ma aka yi ga wannan assalamu alaikum, da za a yi sallah a gama, in kana zaune a ƙofar masallaci in yi tashi fita sai ya yi kamar ya durkusa ya gaishe ka, shi bai san durkuso ma ba kyau. Ko ya san ka ko bai san ka ba zai durkusa ce sannu baba. Sannu baba. In ya ganka da ɗan kaya mai kai ce sannu Alhaji. In kai mai riƙon littattafai ne kawai ce sannu malam. To kako wanda malaminsa zai ki ɗaukar maganar malaminsa, alhajinsa, baban shi zai ki ɗaukar maganar baban shi. Yana da buƙatar jan hankali, tunda wanda yi haka wa musulunci ma ya yi sallah aka bai da sallah. To Annabi Musa ba haka yake ba, yana sa kaya na mutunci. Ai kaga shaiɗan da ya tashi ya ga mutane suna sa kaya na mutunci, ga can ya samu dinkin jama'a ba sa sa kaya, tsirara suke tafiya. Ai kaga sai biyo waɗanda suke sa kayan, ya ce to ku sa ɗamamman kaya. Tunda ku kun fi ƙarfi na, shi ina nuna musu shine shaiɗan, to tunda ba za a bi shi ba, to ga irin wannan kayan, ga irin naku. Oho fa za ka gani ya ta sama shekara 40, malam ya sa matsatsen kaya, siffarsa yadda ka san wani kada ko wani kadangare. Yana tafiya noƙai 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 noƙai. Ikon Allah sai ka ga wani masa magana har ya fashe da dariya ce mutum ne wannan ba dabba ba ce ba. Da sha ina magana ina dariya har ga wani ma na hulɗa da shi. Wannan tsirecin da ya shigo bai ba a ga wannan tsirecin ba. Da mutuncin ka ɗan uwa. Ai ya kamata a ce za ka shiga kai kana da dangi, kana cikin al'umma mai mutunci, mai karanci, mai daraja, lamarinta gadon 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 gadon. Bature ma haka zai same mu da kayanmu. Ba shi kawo mana kayan da muke sawa ba. Yanzu ne talauci ya ki mana talauci har muke zuwa wai muna ɗebo gonjon su muna sawa. Gonjo. Kaga talauci ya kai talauci. Ai sai dai ka yanki yadi ka ɗinka. Saboda haka nan ku dinga duk yadda za ka yi dai mutuncinka, ina sa kaya na daga cikin addininka, amma tsaka-tsaki ba za a ce sai ka sako kaya mai tsada ba. A'a, ba mai arha ba, ba mai tsada ba, tsaka-tsaki. Haka ka zauna ba a nuna ka cikin naƙasassu, ba a nuna ka cikin attajirai masu girman kai. Kana nan tsaka-tsaki, ka zauna da mutuncinka. Kada ka bar wani abu ya karci rayuwarka, ya karci darajarka, ya bata maka darajarka. Saboda haka nan Annabi Musa mutum ne cikakke, mutum ne mai kunya, mai tsananin kunya, kuma mutum ne mai suturta jikinsa, ba maganan sa matsatsen kaya ko kuma wani kaya shara-shara. Ka san shaidan yadda yi wa mata, hatta akwai kayan da suke sawa raga. Ko ma ni ne na sa mata suna ragan, ban san me suke kiran shi ba. Amma ku yanzu za ku iya sani, kaga kayan sai a saka ga kafa a waje, sikis ɗin a waje, rigan maman a waje, ta sako tana tafiya tsirara fa haka. Shaidan sai ce mata kin fi kyau. Waccar ma ga abin da ake yayi kalli wance, yanzu wannan bai mata kyau ba, ba ki ga yadda mutane ke kallon ta ban ta fito cikin jama'a. Ko ya shaidan ya mai da mu ne.
Ya mai da mu tsiraici. To wannan ba ma maganan addinin musulunci ba, a addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sutura tana daga cikin kai, akan sutura aka yi faɗa da shaiɗan. Na ma manta. Me ya haɗa Annabi Adamu da shaiɗan faɗa? Ba abin da shaiɗan ya lashe takobi ba sai sun tafi tsirara a sai gidan aljanna. Ya ce wa Allah, wannan dai da ka halitta saboda ni, saboda ka abin nan ɗiyan, to sai na halaka su. Na rantse da Allah. Ya ce to ku kuma ku je, duk wanda i kuskure ya bi shi sai na cika wutar jahannama da ku da shi ɗin. Ya tashi dinga bin Annabi Adamu, ya dinga bin Annabi Adamu, ainihin malami da ƙarere kasan maƙiyin Allah. Da iya magana, da iya lalama, da ƙarya, da menene, da cewar gaskiya yake gaya musu. Wannan shajaratul khuldi ne, in kun ci ba mutuwa. Aka waye gari wa ta karyo tana ce da daɗe za mu ci da zai fi ci, to shikenan, to shikenan, haba malam suka ce sai gashi sun yi tsirara. Ya biyo su da dariya, yaya aka yi suna gudu gidan aljanna su ɓoye cikin ganyaye na bin su. Kai kuma yau ka zo ka bi shi. Wannan ai zai ce jahilci, ai ba hauka ne ba. Duk haukan ma da za a kasance wannan abu Allah ka saɓawa ga fa dalilin da ɗaya daga cikin hanyoyin da maƙiyin Allah ici mutuncin iyayenka. Duk inda mutum ya kai da lalace, an ka taɓo masa iyayensa yanzu na hankalinsa zai tashi. Eh? Saboda haka nan ko don saboda wannan mata ce to wai tukuna ma me uniform ɗinmu ne? Ba mun gama maganar uniform ɗin mata ba? To ai kaga namiji shi da bai kai wancan ba na abun nan ba, inda i waje ba a tsare daga cibi zuwa gwiwa, daga nan kuma sai zuwa abun da ya shafi sama. Kai ma bai kamata kana musulmi kanka ka dinga tafiya ba hula ba. Ko ƙaƙa ya zama in aiki kake ka tuɓe kana aiki, wannan aiki kake daban. Amma ka zama babban mutum, ko da shigowa ka yi a ce ba ma cikin baka cikin wannan ƙabilan, ka lura kayan musulunci, kayan da za a darajanta ka, a karrama ka, a yi maka kalle ka da ido a har zuci ana kallon ka da abin da za ka kalle ka da ya kamata kana da kaya na mutunci na darajantawa. To haka na dai kasa shiga magana Annabi Musa, Annabi Musa kuna ta kallon shi a zuci ko? Innahu ma yamna'uhu min ainihin zalika, ba abun da ya hana masa yayi irin nasu shigan illa annahu adar, haka suka ce. Da aka koma aka zauna ina tsinannun majalisun nan. Ko ka san ku abun da yasa ka ga annabin naku baya sa ba kullum kullum cikin kaya, kullum wando da riga, kullum wando da riga misali. Ko kun san me dalili? Suka ce a'a, ce goyiwa ike da ita. Adam irin mai ƴaƴan maraina ɗin nan manya-manya kamar kokuna wajen girman, ba wajen abin nan ɗin ba. Saboda haka nan goyiwa ike da ita, shi ne sai ya sa ya kamare ya ɗaɗɗaure sannan ya fito fili. Ka duba fa, kamar da kai ne kace wai ku ba ku ne na karɓo daga hannun Fir'auna kwanakin can ba? Wai ku ba ku ne Fir'auna ke yanka ƴaƴayenku ba? Na tsallak Allah ta'ala ya tsallakar da ku ta hannuna da taimakona da menene ya fito da gudan shi ne kuma abin sai koma kaina. Ai sai ka samu tsageren da ce to ai gaskiya aka bari. Ciki mai muka yi ma ƙarya. Wai in kai ne ya zaka ji? Wani malamin mu yana ba mu labari ya ce irin wancan wannan na kwatanta shi da na Hausawa. Yana zaune a gari, malami ne fa sosai, yana koyarwa abin da ya ce da yana koyarwa, yana karantarwa a zaure, yana koyarwa, ya yi karatun zamani shi ma. Yana koyarwa ran na sai matarsa ta mutu. Ya zo zai limanci. Sai aka ce masa Allah ya gafarta mallam, yau wani za a sa ba kai ba, ai ka kamata ka kai ta kun rabu, ba mutuwa ta yi ba, rabuwa yi faɗa su kai. Ta tafi gida, to yanzu kai ma an dakatar da kai a limanci kuma sai ta dawo.
To halinka da mai zurfin ciki. Sai ce to ba komai, ku san wannan. Shi kenan aka yi sallah aka gama, aka yi sallar isha, aka yi sallar magariba da can aka yi aka gama, a gama sallar isha. Duk fa ina zuwa masallaci bai ce musu komai ba. Bai ce musu jahilan banza ba, bai ce musu menene ba. Awa bayan sallar isha kowa ya ɗauko littafi, kun san karatunmu da ake bayan isha ne. Sai ce a'a ku bari yanzu yau ba ni da mata ba, ai karatun ma bai yi ba. Sai na yi aure tukuna. To nan ne ya zuciya, da kamata ya haƙura har ƙarshe. Da amma shi kan a nan dama dattawa kowa ya ɗauko littafi za a zo a yi karatu, na ce a yau ba ni da mata. Dai ba a ramawa da haka, kyanta dai a yi haƙuri gaba ɗayan an yi. Shi Annabi Musa ai bai yi fushi har ƙarshe ba. Sai wai ga abin da ya hana masa. Sai ki ce maganan yara. Ai kabirul khasiyatayn gashi nan. Yana da manya-manyan golaye ake ce musu, wanda in aka yanke rago ba ana ciro su waje ba. To akwai mutane masu irin wannan lalurar. Sai ka ga har dariya ake masu. Saboda rashin hankali. Wastahara zalika indahum. Ba fa rana ɗaya ne aka yi ba. A'a, wannan magana ta shahara. Ƙarshen ta wata sai an faɗi a gaban kama. Yana ji. Kai Allah da iko yake, Allah ya iya zaɓen jama'a. Shi ya san inda yake ajiye manzancinsa. Fa arada Allahu an yubarri'ahu. Sai Allah tun da dai mai irin wannan haƙuri bawansa ne, sai ya yanke zai kuɓutar da shi minhu. Ya daɗa masa daraja maimakon a halaka su ba za a gane ba. To sai aka juya abin ya zama aka ba da amsar da tafi kyau, aka yi hukuncin da ya fi dukkan wani hukunci kyau. Faktasala yawman. Rannan ya je yi wanka a lungun da yake shiga. Ko kuma ma ko a gida ne ko da ana da yin wani dutse inda mutum zai ɗora kayansa kai. Sawa'un dutsen bakin rafi ne ko kuma dutsen ina ne, akwai dai dutse a wurin ya ɗora kayansa kai. Wa wada'a sawbahu ala hajari. Ya gama wanka ya taso zai zo wajen kaya, fa farra alhajaru bi thawbi. Dutse ya ruga da kayan shi. Kaga in ka kalla za ka ce dutse ya tozarta shi, umarci aka ba shi. Kaga suka ga ashe ba haka ba, yau ga dutse ya yi tafiya a hannunsa, kaga ai wata mu'jiza ce. Mu'jiza ce kuma wacce take za ta ƙarawa kowa zai ji da kansa zai tafi yana da hankali. Allah ka gafarta min, na cuci wannan annabi. Gobe kiyama yanzu za a zo da ni na yi masa ƙarya. Me hukuncin wanda ya yi ƙarya a duniya? Sannan ba ma haka ba, yi wa annabin Allah ƙarya. Ko banda ma ka yi wa annabin Allah ƙazafin da annabin zai tozarta ya ƙasƙanta a cikin jama'a. Gashi ashe abun ba haka ba ne ba. Magana ba ta yi kama da ta dariya ba. Inda akwai imani badalan mutum yi dariya akan wannan kuka ya kamata yi. Duk masu imani sukan zubar da hawaye a nan. Sukan zubar da hawaye. Na farko an ci mutuncin wannan ba. Ga kuma yadda Allah ya bi fitar da shi. Su masu ƙaryatawan shahidu ai maganan su ba hujja, su ko gashi sun gane wa idonsu ga dutse da gudu ya shigo cikin jama'a. Kowa ya gani. Fa ahwa Musa alaihi salatu wassalam fi talabi. Famarra bi ala majalis bani Isra'ila. Ya wuto da shi yana bin sa yana gudu har majalisan ‘yan iskan tsinannun bani Isra'ila. Tunda ba duka ne tsinannun ba. Ko kai da za ka taho makaranta, misali in kana zuwa makaranta, musamman dai nan makarantar, akwai mutanen da in ka zo gabansu sai gaban ka ya faɗi. Kana doso su sai shuru. In ka wuce su zage ka, ka gan shi ɗan iska mutakabbiri ko sallama babu, ba ɗan gidan wane ne ba.
Nan fa yake zuwa muna bashi ragowar koko yana sha. In kuma ya ƙara son wajen ya ce assalamu alaikum, wasu tanka masa. Ko sai ɗauke kansa, ana ganin sa dama da ɗauke kansa idan wannan mai ɗauke kansa idan nan. Jama'a, akwai sakayya. Rabbuna labil mirsad. Wallahi Allah zai saka wa mutane. Kuma na sha gaya maku, kuma kun karanta hisabin nan na Allah, zuciyarka ike kallo abin da ta aikata, ba abin da ka fito ka faɗi ba. Allah ya san dalilin da yasa kana ganin sa ka ɗauke kai. Nan ma ita zarta, to ya zai yi ne yanzu? Idan yana zuwa masallacin nan ne ko kuma ci gaba da zuwa? Ka dubi musamman mutumin da bai goge wajen ɓangaren aƙida ba. Ba wanda ya gagara a cikinsu, malami bai tsira ba, ɗan boko bai tsira ba, ɗan attajiri bai tsira ba, wane ne bai tsira ba, sai dai kila ko wanda zai dinga zuwa ka hamme musu saye-sayen, inda mutum zai zuwa ya sai musu kaza, ya sai musu kaza, ran da ya tsaya ce sai su fashe da dariya, wani ya faɗa kwata. Da nan in ya zo nan malam ina iya sayen kaza kaza, ina iya sayen nama kaza, yana iya sayen fasa kwai kaza, ya faɗa kwata, sai a ƙyalƙyale da dariya. Alhali kai ba kwata ka faɗa ba, jahannama ka faɗa. Nan da wannan mutum ka cin kunci mutunci sai Allah saka masa. Kuna kallon gaban ganan kaman ba za ta faru ba, kaman ba za ta faru ba, ko kalli ba ba ko kallon abin da ke gudanawa a wannan ɗan lokacin. Wannan ya sutala ya mutu, wancan ya sutala ya mutu, wanda kake ganin kamar lokacin mutuwansa bai ba ya mutu, abokinka wanda kuke tare ya mutu, wanda kuna gaba da shi, baka shiri da shi, baya shiri da kai, amma an ce maka kafiri za ka ce a'a musulmi ne. Kuna ga shi ma ya mutu. Sai yaushe za ka yi hankali? Amma ka fara tunani, wai kuwa ka yi tunani wa kanka, hanyar ko kana daga cikin masu rabo a aljanna. Da Allah ya ka kasa tuba daga waɗannan abubuwan da ba wahala tuba daga gare su, iyakacin su ka bari ne kawai. To haka dai dutse yayi, haka Allah ya yanke hukunci wa banu Isra'ila a ainihin da Annabi Musa sun ɓata Annabi Musa, gashi Allah ya kuɓutar da shi kuma ya fito daga abun da irin wata daraja mai girma na cewar yau gashi hatta ƙarya in an masa ma Allah ke kuɓutar da shi, dutse ma na goyon bayansa, sai kai mara mutunci. Dutsen da ake zama a kansa ina goyon bayan mai son Allah, kai kai. Fara'ahu ahsana khalqillahi, nan suka gan shi mafi kyawun halittan Allah, fazala anhu ma ramauhu bihi, haka nan abun da suka jefe shi da shi ya kau. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ma'abuta imani. Allah ta'ala ce ittaqullaha, ku kiyaye Allah. Akhadhuhu la shadid. Wa qulu qawlan sadidan. Idan kuka tashi magana ku faɗi magana ta gaskiya. Yau ba bala'i mai jin jita-jita. Masifa ta kai masifa gare ka, masifa ta kai masifa a gare ki, ki ɗorar da abin da baki ji ba, ko a'a abin da baki sani ba. Shin wurin kowa ake karɓar magana? Ba wurin kowa ake karɓar magana ba.
Kai kuma har za ka yi magana, bayan ka san maganan daidai ce, ya kamata ka sake mata wani nazari. Maganan nan ka san irin in sharri za ta tayar ka faɗi ta. In alheri za ta tayar to kana iya faɗinta. Magana idan ka shiryo za ka yi magana, shin aka ce ya kamata ta je bayan zuciyarka ta tsaya tukuna. Harshe yana so ka yi magana a riƙe shi, sai zuciya ta gama bincike, ta gama nazari. Wannan maganan gaskiya ce ko ƙarya ce? Daga inda ka kalle ta, maganan nan rajihinta ƙarya ce za ta zama, ko kuma dai ma ƙarya ce kawai. To ka bar ta shi alheri, kakka ɗora. In kuma kana ganin maganan nan gaskiya ce, to nan ma kafin ka faɗe ta sai ka yi mata lissafi, me za ta zama in ka faɗi, me zai faru? Za ta ba da amfani ko ba za ta ba da amfani ba? A ba za ta ba da amfani ba, ko gaskiya ce ka rabu da ita. Sannan in za ta ba da amfani sai ka duba, dole bai rasa da sharri a ciki da amfani, sai ka tabbatar da amfanin da ke ciki ya fi sharrin da ke cikinta yawa. Ba kuwa maganar ka za ta yi kaɗan. Za ka samu sauƙin hisabi. Tunda a wani magana ƙwaya nawa za ka yi? Duk maganar da za ka faɗi to sai ka yi lissafinta. In ma baka da iko da bakunan mutane, amma kana da iko da bakinka. Kana da iko da harshenka. Amma mutane za su saki magana, in ba kai ka jangolo ba ko ka je ka buga ciki kamar yadda suke cewa, to wannan fa in ka buga ciki ka bugo wa kanka, ka kurma cikinsa, ka kurma cikinka. Ai, kun ja wa kanku bugu a gidan wuta. Saboda haka nan, amma wannan duka kafin ba dole ka duba gaskiya ce, hatta bayan gaskiya ce sai ka duba fa'idarta. Inda a ce al'umma yanzu ba muna ta kuka ba, an rasa haɗin kai, an rasa yan uwantaka, mutane ba gaskiya, mutane yaudara kan yaudara, da wannan kaɗai da za mu ɗauki wannan, in za ka faɗi ka faɗi gaskiya. In kuka tashi ma in za ka faɗi wani abu dai gomi yanzu idan malmala ne. Akwai jarida ko a me sun gaskiya ta fi ko kai. Ba a littafi ne in za ka faɗi faɗi gaskiya ko. Littafi ne kwanan nan muka yi magana shi da mata, littafin yadda aka kashe Sardauna. A yadda wani rubuta ga wanda suka kashe Sardauna, ga ƙasar da ta ba da kuɗi da suka fi yawa akan kashe Sardauna. Kuma ma littafin ɗan uwansu ne ma ya rubuta, illa dai an fassaro shi ne zuwa Hausa. In za ka faɗi faɗi gaskiya, duk yadda za a kwashe. Da saboda kana wa qulu qawlan sadida. Idan da za ku yi haka, yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukan. Ba ku gani mun kasa aiki mai kyau? Zuwa masallaci mana ne mai ba mu wahala. Banda ayyukan ku za su zama masu kyau, wa yakfir lakum dhunubakum, zai yafe maku zunubanku. Tunda an riga an shiga inda ba a shirya ba. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah, ya da'a ga manzon Allah, faqad faza fawzan azima. Wannan ya rabauta rabo mai yawa, Allah ka sa mu cikin su. Hatta ana bukatan da dama ana mustabantar da idan mutum zai yi jawabi ya gabatar da wannan bayan ya shaida ba abin bautan gaske sai Allah, Annabi Muhammadu gaskiya ne jakadan Allah, ya haɗa da wannan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Yanzu in ka zo a masallacin me yake da suna a ɗaurin aure nan, kar ma mu je gamin can a ɗora maka wani aiki kila kai ba za ka iya ba. In dai kana musulmi a ce bayan ka yi kalmar shahada ka zo ka ɗora da wannan, kana son ka wa mutane ka kai musu nasiha takaitaccewa, yan uwa jama'a assalamu alaikum. To a cikin wa ai san abin da ka faɗi.
Kana ma cikin yi wani dottijo zai miƙa takaita, muna da sauri, takaita, lokaci ya tafi. Jahilci shi ke tafiya. Addini ya koma ƙasa, sanin addini. Jahili ne zai miƙe ce ya yi yawa, ka karanta wancan, ka karanta wannan, ka karanta wannan, nasiha tana yawa. Da mai cewa ka takaita ka ya yi yawa, sai ka ce masa to me nace? Me nake so in ce maku? Yanzu in ce muku magana ɗaya na yi, na ce wa ƙulu ƙaunan sadidan, shi ne mahallin shahid. Shi da yanzu to kenan ko kun shirya nan ƙarya za ku faɗi, ƙarya za a gudanar yanzu a nan. Ni ne liman ɗin ce to ba zan ɗaura auren ba. Ku ji a ɗaura maku. Ni ban san wani addini na ƙarya ba. Ban san wani addini da za a ce ba za a ce maku ku faɗi gaskiya ba. Ga ƙarairayin ƙarya ga malamai, ƙarya ga masu mulki, ƙarya ga iyaye, ƙarya ga malam, ƙarya ga yara ƙanana. Yaro ɗan ƙarami sai ya yanka ma ƙarya. Ana karantawa amma karatu baya shiga cikin zukata. In an karanta ma, to ake so ma a daina karantawan ma. Ta 7 aya da ɗigogo 70, ya amuru ta'ala almu'minina, Allah na umurtan mu'minai bi taqwa fi jami'i ahwalihim, a dukkan halayensu, fi sirri wal alaniyati. Ittaqillaha haythu ma kunta. Wa yakhussu minhum, yana keɓe wasu da wa yakhussu minha, yana keɓewa daga cikin ta ainihin wannan mai ita kira taqawan. Wa yandabu lil qawli sadidi, yana jan hankalin mutane ga yin gaskiya jama'a. Ƙarya ta ja mana abun da ta ja mana. Wa huwa al-qawlu al-muwafiqu lis-sawabi, shine magana da ta dace yadda take. Aw al-muqaribu lahu, ko wanda ya kusa da daidai din. Inda ta'azzur al-yaqini, inda in an rasa yaqini zaka faɗi magana a wurinka yaqini ne, amma wani abin haƙiƙa ne, wani sai dai ce sai dai a tafi kusa da yaqini yake. Min qira'atin, karatu ne, ko karatu za ka yi ya dace abun da za ka karanta nan ya zama daidai. Subhanallahi. Kaga hatta qira'a ya kamata yin tajawidi daidai ne, ka ba wa kowanne harafi hakkinsa. Ba fa ana nufin ba za a yi sauri ba ne ba, sauri iyawa ne, ka kai martaban ba akwai sufara wanda ake ce musu ba, masu karanta Qur'ani ba ɗagawa mala'iku. Ha kawai suke karanta shi, su Qur'ani ya riga ya zauna. Safara. An ce wanda iya karatu ba zai zama kamar irin wa'annan safara, su mala'iku ne. Ka goge haka kai zaka ɗauko Qur'ani zaka tar da shi sa abinda kuma kake daidai ne ba kuskure. Ba wai kana kwanciya kan gadon ka ba in an ji karatu a ba wannan ya kamata a yi ba. Ikon Allah ne, ban taɓa ganin duniyar da jahili ne mai hukunci ba in ba irin kasan mu ba. Ko kuma addini dai zama haka yanzu. Aw al-muqaribu lahu inda ta'azzur al-yaqini min qira'atin karatu wa zikirin, haka ambaton Allah. Shi ba la budda za ka shi bi huduril qalbi. Wa amrin bil ma'ruf, haka umarni da kyakkyawan aiki ya zama daidai ne. Wa nahyin an munkari. Wa ta'allumu ilmin, haka koyan karatu. Wa ta'alimihi, dole a samu wanda ke koyan ilimin nan da gaske neman addini ya zo, ba ya zo ne ya ga wacce waina ce ake toyawa. Shi na jin an ce ana tafsiri a wuri kaza, bari dai in je ya ga kwakwaf inda abin yake kwallowa, me ake tonawa, toyawa, wacce waina ake toyawa. An munkarin. Wa ta'allumu ilmin wa ta'alimihi, haka koyon karatu da koyar da shi. Wal hirsu ala isabati sawabi, sannan kullum mutum yayi ƙoƙarin Faɗin abin da yake daidai ne. Fil masailil ilmiyya. Wa suluki kulli tariqin, da bin duk wani hanya muwassilin da zai kai mutum lidhalika. Wa kullu wasilatin tu'ayyana alaihi, tu'inu alaihi, da duk wata hanya da za ta taimake shi akan wannan zikirin ko wannan kaza din. Wa min alqawli sadidi, banda wancan can an ce huwa alqawlul muwafiqu li kaza. Wa min alqawli sadidi, daga cikin maganganu daidaitattu wanda suke gaskiya ne, linul kalami. Wato banda gantsi, kyaran mutane. Ba zan ba a kyara. Ba magana magana mai tafshi, linul kalam. Wa lutufuhu, da tafsasa da daɗaɗawa magana. Fi mukhatabatil anami, musamman wurin magana da jama'a. Wal qawlul mutadamminu, da maganan da kuma maganan da mutum zai banda gata da daɗi, gata da tafsi, ba hawan ƙawara. To maganan ta zama al mutadamminu lin nushi, ta tattaro gyara. Idan an yi magana an gama, ai malamin ka me kake nufi da buɗe tafsiri? Ai ko zan ga maka ga abin da nake nufi, ga abin da nake so in cimma. In dai za ka yi magana da mutane, to ka san me kake so ka cimma a wannan magana ɗin. Labudda ka zama ka saka, in ko ba haka ba, to ai mashirme kake. Shine wal qawlu al mutadamminu, qawlu din lin nushi, ya tattaro tarbiyyantarwa, kyautata ai ciyar da al'umman annabi gaba, ciyar da addini gaba, ciyar da zaman lafiya gaba. Lin nushi, wanda abun in suka bi abun za su ga fa'idan abun. Wal isharatu bima huwa aslahu, da nuna abun da ya fi kyau. Shi yasa ai za ga galiban in dai za a yi magana, za a yi muhadara ko za a yi wani ne, ya kamata an ba ta suna, an ba ta take. To kaga a wannan takin za a maka tambaya ga, to yanzu ka yi mana muhadara akan kaza, menene kake so ka cimma a kaza ɗin nan? Ya kake so jama'a su zamo, me kake so a cimma? Wasu abubuwa dai cikin wannan muhadara an yi ta ta awa kaza, sama mana ko da abu 10 haka, mu kuma shi za mu ɗauka. Mu wancan ya yi mana yawa. Kai ma in za ka shirya dole sai ka shirya, to ga abun da na shirya kaza, ga kuma abun da nake so in cin masa kaza. Don da ana haka, ana tambaya akan haka, da mutane ma kowa zai shirya magana sai ya fitar da abin da yake so ya cimma. Ana iya cewa to ga wata ƙungiya ta ko masallaci ta shirya muhadarori na wata. Muhadarori na wata ake ai na wata, an nemo malamai har daga ƙasan waje. To kaga wannan ba malamin za a tambaya ba, sai dai a tambayi ku yan kwamitin masallaci ko ku yan wannan ƙungiya kun yi kai mu bashi na mako. Me kuke so ku cimma a duniyan nan, me kuke so ku cimma, ko a musulunci me kuke so ku cimma? To ai su ce kaza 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 ce, to shikenan, saboda haka nan shekaran mu kenan guda kenan da yin wannan muhadara, kuma kun yi ta ne don cimma kaza, don cimma kaza, don cimma kaza, kuma gashi duk abin da aka yi din mun ga ba a yi, ba mu samu wani nasara ba, ko akwai wani ƙarin bayanin wani tangarɗa da kuka samu a aikin ku, ko menene kuka samu, ko me kuka samu a aikin ku. Inda aikin Allah jaridu suka yi wani wanda ya kamata su dinga yi, ba haɗa faɗa ba. Ba cewar da mai muhadara da mai ta'aliki sun yi faɗa da juna shi za a yaɗa, a ta neman wannan muhadarar. Don mai muhadara ya tsaya ya ce kaza kaza, mai ta'aliki ya miƙe ya ce a'a wannan kuskure ne, mai muhadaran bai fahimta ba, ga yadda lamarin yake, ga yadda lamarin yake, a kacan. Da aka samu wasu 'yan iska a tsakiya, sai a nemo wane na gaba da wane, wane ma na gaba da wane, ba sa gaba ciki. Sai ce to an ba wa wannan wai ya zo ya yi lacca, wancan ya zo ya yi ta'aliki don haɗa faɗa.
A'a, mun yi haka kaga sai su sasanta, sun ga juna, sun yi hira da juna, yanzu shi kenan rikici ya ƙare. Wato Allah ya dare da jahilci. Maimakon ka raba tsakaninsu sai ka ƙara haɗa su faɗa. Yaushe za a yi kai jahili kai za ka haɗa kansu? Ko hanyar ɗauko yadda za a haɗa kan wai tukuna ma kana ma zuwa makaranta kuwa? ثم ذكر ainihin ثم ذكر ما يترتب على تقواه, sannan ya kawo mana abun da ke biyo ke kawo tsoron Allah. Ya tarattabu wanda ake jeran toshi akan taqawahu wa qaulul qawlil sadidi. An yi maganan taqawa, an yi maganan qaulul sadid, to ga abun da zai ke biyowa baya. Faqala yuslih, har dai an samu taqawa, an samu qaulus sadidu, abu biyu kenan ko? To saboda ga yuslihu lakum a'malakum, za ku ga wannan na bayyana tsakanin duk mun kasa haka ne. Yanzu in ba mai da hankali ba haka karatun nan za mu yi shi mu gama ya tashi haba a mansura. Tun da su zan duba haka zan ga mai bacci ban gani ba, in duba haka ga mai bacci ban ga mai bacci ba. To yanzu kuwa ya bar abun nan haka, ai ya kamata ku ce an samu canji, babban canji. In wannan kaɗai muka cimma a Ramadanan nan mun cimma abu mai girma. Mu samu takawa, mu samu ƙaulus sadidu, sannan mu ga me zai haifar mana. Idan ba mu samu ayyukanmu ba su gyaru ba, to ba takawa. Wannan ƙaulus sadidu bai samu ba. Yakunu zalika sababan li salahiha. Ba mu taru kawai kullum mu taru mu watse, mun sha tafsiri mu a gama an ga juna a ta gaisuwa kafin ma a je gida an manta ma abin da aka yi. Shekara da shekaru. Saboda li salahiha wa tariqan liqabuliha, ya zama wata hanya na karɓan kabila. Eh, kabul kalbanta. Li'anna isti'malu taqwa, amfani da taqwa, tuqabbalu bihi al'amal, da su ake karɓan aiki. Idan ba taqwa Allah ba zai karɓi aiki ba. In babu gaskiya ai babu taqwa. Aikin da muke yanzu nan sallah muka yi, gashi yanzu mun yi karatu, wannan karatun Allah ba zai karɓa ba sai mun nuna takawa, sai mun ji tsoron Allah akai, mun yi abin da yake, mun bar abin da ya hana. Na farko dai babban abin muna yin gaskiya. Daga inda muke yin gaskiya to ko Allah za ka ga yana sa mana albarka, yana sa mana albarka a ayyukanmu, yana sa mana albarka a kasuwanninmu, yana sa mana albarka a wurin nomanmu, yana sa mana albarka a kiwonmu. Sannu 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 aikin Allah yake tafiya. Kama qala ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah na karɓa daga mai takawa ne. Wa yuwaffiqu fihi al-insanu, yana datar da mutum cikin sa lil amali salih, da aiki wanda zai zama mai kyau. An yi shi yadda annabi ya yi bayani, kuma an yi shi don neman yadda Allah. Wa yuslihu Allahu al-a'mala, Allah na gyara ayyukan aidan bi hibziha, in kai aiki ya tsare ma aiki. Duk abin da ka aikata na lahira, na duniya an tsare ma, me yasa sauka da lahira? Duk abin da ka aikata, ka yi huɗa ka shuka amfani ga Allah ya tsare ma amfani. Ba don tsarewa ta Allah ba, dabbobin daji ma kada da sun cinye mana amfani. Tunda kowa zai dinga kwana a gona ne. Yau ga musiba ta tashi a cikinmu, mun dawo da muka lalace, ƙarya ta tadda ƙarya, sata a tsakaninmu, wurin amfanin ya kawo sai ka je ka yi gadi. Ba ga ta ina za mu samu albarka. Ka yi noma ka gama, kawai wani na ce ba komai, mutum ya gama satan shi zan samu abin da zai ce haba, sai ga shi ya kwaso kayansa ɗan ya kawo shi gida, ce abin da suke ya yawa. Sata. Kaga ba gaskiya. Inda misalin an yi aiki da irin wannan, an ji tsoron Allah, an san Allah zai yi sa, in an mutu za a tashi. In an tashi kuwa har aka tashi ba inda za a kai mu sai gaban Allah. Shi ko ya san komai. Yaya ka tuna adadin satan da kai a duniya?
Ka tuna adadin ƙarya da kai a duniya, za a tsayar da kai. Su akwai cikakken lokaci za a karanta na kowa. Malam, shekara fa 50,000 za a yi, wuni ɗaya ne amma shekara 50,000. Ai za a gama. A daina magana abu ana kusa ƙare. Shekara 50,000 ba. 50,000. Komai da ka sani na laifin ka za a iya ba. Ka tsaya da yau ka je kotu ko sau ɗaya. Kai sa'a nan da ka je kotun an zo da ɓarawo. Kaga ana karanta sata kaɗai fa aka karanta. A ga wannan bawan Allah rana kaza ya je gida mai anguwa kaza, titi mai suna kaza, gida mai namba kaza, ya fasa gidan, ya samu wata da ciki ya yanka ta, ya ɗebi kuɗi kuma ya ɗauki abin nan ya kama akuya zai wuce da ita aka kama shi. Yaya kai ɓarawo ka yi haka? Ce eh, na yi. Idan neman kotu ta yi min adalci. Har nan rasa me ma'anar kotu ta yi ma adalci. Kaga kai tsaye ta kashe ka. Shi ne adalci, abin da kai a yi maka shi. Sai dai Allah ke ya sauƙi burutsun da zai biyo baya. Daga nan a yi haka, a yi walan keluwa nan, a yi walan keluwa nan. Ba mamaki bayan wata 5 ka gan shi na yawo a anguwan. Innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Wa yuwaffiqu fihi al-insanu lil amal as-salih. Wa yuslihu Allahu al-a'mala aidan bi hifziha, ya tsare ma aiki da kai na duniya. In ba Allah ya tsare ma ɗan shagon ka ba, tuntuni da an kwashe wurin da wuta ta kona shi. A amma yufsiduha, daga abin da ke bata. Makarantar da naka da kake ta kuka akwai makiya, akwai makiya, ba dan Allah ya tsare maka ita ba. Wallahi mana tuntuni da makiya sun fita kanta. Wa hifzi thawabiha, da tsare ma ladan ribar da aka samu na can lahiran da na nan duniyar. Wa mudha'afati, ga sa masa albarka ya dinga ninkuwa. Masara ƙwaya ɗaya mun ƙirga a masallacin nan, ƙwaya ɗaya ta fitar da ƙwaya 1000. Ngo an ƙirga a ƙirga, in ka san ana murzan masara sai ga wani ilimi na bullowa, ana ta fara, ana ta fara, ana wani ta gaji sai ya ɗauko masara ɗin ga ce kai wannan katuwa ce, bari ga ƙwaya nawa ne. Ya ƙirga ƙwaya ɗaya. Wani abu ne yanzu za ka yi a duniyan nan a ninka maka shi 1000 a nan duniya. A tsakanin ɗan adam. Waye za ka ba shi kyauta ko shugaban ƙasar ne zai ninka maka ita 1000? Amma masara ƙwaya ɗaya da an ninka ta 1000, to ƙarshen ta ka shuka ƙwaya ta fi 1000. Abin da Allah ya baka dubu sau dubu. Ƙwaya ɗaya ce mai dubu. Ka shi ka wuce shuka kuma ƙwaya ta kai 1000. Ba ke magana dubu da kake ji mutum ya shuka buhu guda. Ta duba abin da Allah ya baka. To Allah ke tsare maka, shi ke tsirar da ita, shi ke ci gaba da raya maka ita, shi ke sauƙaƙe maka ka samu ɗan takin da zaka zuba. Shi ne in tafiya ta yi tafiya ya kawo maka hanyar da zaka samu ɗan feshin da zaka kashe maƙiyan shukan ita koma yadda take. Shi ne in ta kawo kuma ya tsare maka ɓarayi masu ɗauke, ba su ɗauke maka ba. Me za ka gaya wa Allah? Me za mu gaya wa Allah? Ai ba mu gode wa Allah mafi cancantan godewa ba. Duk inda kake ɗan abun da na tuna ne na faɗi Allah ke tafiyar da shi. Kama annal ikhlala bit taqwa, kamar yadda ka san ƙyale taqwa wal qawlu sadid, da wannan magana ta gaskiya, sababun li fasadil a'mali. Ai tuntuni ma mun faɗi, mun tabbata sallah. Ba abin da ice mu bala'i da muka shiga iya wuya mun rasa inda za mu sa hancin mu. Barin tsoron Allah, rashin gaskiya.
Wannan abu guda biyu shi janyo mana kowa ina tarar da jinsa. Mai kuɗi na kuka, talaka na kuka, mai mulki na kukan abun, kowa ma na kukan abun. Ba wanda bai shiga wani hali ba, sai dai mahaukaci. Wa adami qabuliha, da rashin karɓan aikin, wa adami tarattubi athariha, da rashin ganin fa'idan al'amarin din alaiha. Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku aidan dhunubakum allati hiya sababu fi hilakikum. Zunubi shine dalilin halakarku. Duk abin da ke damun ku laifi ne, laifin ku ne. Duk abin da isa same ka to laifin ka ne, ka taɓa Allah. Kuma wa ya'fu an kathir, dan kaɗan ya kama ka da shi. Fattaqawa tastaqimu biha al-umur. Ita taqawa lamurra na tsayawa da ita. Wa yandafi'u biha kullu mahzuri, duk wani haram na tunkuɗuwa ta dalilinta. ولهذا قال ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sannan za a haƙura. Ina nan dai zan fara bi, ina ɗan ɗiban lokaci da sannu sannu. Inda na ga Ramadana ɗin. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.